Baki dai shi ke yanka wuya. A 'yan kwanakin baya, a hirar da gidan rediyon Freedom Radio ya da Dauda Kahutu Rarara, ya bayyana cewa an samu gagarumin sauyi a harkar tsaro a arewacin Najeriya. Ya ce duk wani ɗan arewa da ya ce ba a samu sauƙin harkar tsaro da kaso 95 zuwa 100 a arewacin Najeriya ba, to ƙarya ma yake yi.
Misali yanzu ai duk mun san cewa arewacin Najeriya na fama da matsalar tsaro, rashin tsaro a wurare da yawa. Kuma kai har waƙa ma ka taɓa yi cewa jiha ta jiha ta, inda ka koka cewa tare da koken cewa akwai dai wannan matsala.
Duk wannan lokacin
Yanzu me aka samu to a yanzu a shekara ɗaya nan an samu sauyi ko koya? Yawwa, kai shaidar gani da idani.
Ai ba ƙaramin sauyi ba, ba ƙaramin sauyi aka samu ba. A jagwalgwalan da Buhari ya bari, a dama-damar da Buhari ya tafi, duk wani ɗan arewa misalin kenan wanda ina me aka nan ne abin ya fi shafa, ƙarya yake ya ce ba a samu sauyi akan hidimar tsaro ba. Kun san yau to ai shi babbar rigimar shi mutum me aka ce ɗan Najeriya ko kuma ɗan arewa, shi ya ɗauka ɗan me aka ce tsaro kawai mangwaro ne ko kuma albasa wanda zaka ɗauko shi a faranti kana cewa ga abin da muka yi ko za mu yi kaza. Ita harkar tsaro ba harka bace wanda zaka zo kana tallatawa, zaka ce za mu yi kaza ko kuma mun yi kaza. Ka gane? To ni na ganin akan wannan gabar ta harkar tsaro, shi ita harkar security abu biyu ne fa ko kuma zuwa uku, suna da yawa a ƙasa, amma duk suna ƙarƙashin waɗannan abubuwan. Shi yanzu firar da muke a nan gurin, me ya kawo ta ne?
To amma dai
Ba zaman lafiya ba. Ina kaɗa mana kabar in kun tambaya ku bari a bada amsa, sai in ba amsa ba ku ce kuma ya ji a ce an ƙure ni. Ka gane? Ita harkar tsaro ba abu bace wanda zaka zo ka tallata ka ce an yi kaza, an yi kaza. Tun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau, kai ka taɓa ji an ce an kai attacking Abuja? Ka taɓa ji an ce an ya ce an yi attacking ɗin wani prison? Kai ka taɓa ji an ce daga hanya Abuja, da tun daga Kano zuwa Abuja har zuwa cikin Abuja, haka wuce Abuja, an yi attacking ɗin wata mota ko jirgin ƙasa ko wani abu?
Amma an yi a Katsina.
A'a, ni na magana wannan abun da me aka ce da fa ana yi anan, ana yi anan, kuma ana yi anan din. Ka san yadda aka yi aka dakatar da nan? Ka san me aka yi? Ka san ta ina aka bi? Sunayen yan me aka ce yan bindiga nawa kake ji da can? Yanzu kana jin su? Ka san ina suke? Ka san me aka musu?
An ce a rarrashin su ma kuke yi, ku kasa yin ta maza.
Ita to Ai duk tana cikin hidimar tsaro. Ka gane? Ai barka ka cika ƙoshi ma yana cikin tsaro. Ka gane? A ce ka ci ka ƙoshi ma yana cikin abin security.
Kuma ko da a ƙarƙashin ƙasa kuka yi, ai za a ga aikin a bayyane.
Ai yanzu kana gani ƙarya ne ka ce wanda yake hawa mota Abuja daga Abuja ya taho ƙarfe 12 ya ce ya shigo Kano lafiya, ya tafi da Kano ya shiga Abuja lafiya, kuma ka ce ba a samu sauyi a inda ake tafi ba. Sai dai ka ki Allah. In ka ki wannan kuma shikenan. Tsari ne mutumin nan baka san ya yayi ba, baka san wani tsari ake bi kai ka bari Duk wanda yake bi hanyar yana bi lafiya lau da izinin Allah, bakin gurgudu.
Amma wanda za shi Katsina ko Zamfara fa?
Iya abin da yake yi yana yi, kuma ai baka isa ka ce yau ɗin nan, yau ɗin nan zaka kare, yau kuma zaka warke ka fara gudu ba. Dole a hankali ake bi, a tara nan, a tara nan, a tara nan. Ko na kin me ake cewa ana ta kiran ana cewa me aka ce an kama wani dan me aka ce dan fashi a Nijar, dan kaza. Ai da a ce jami'an tsaron Najeriya suna yin irin wannan, su zo an kama wannan yau a ce gashi a talabijin, ai da sai an gaji da kallo.
A kenan kana so ka ce ba wani abin a zo a yaba bane 'yan Nijar ɗin masu.
Ba haka bane. Ka san ban san kowace ƙasa ina ga da irin security ta da irin tsarin security ta, amma shi security ba abu ne na talla. Na taɓa bar da misali, akwai wani lokaci da aka ce yan bindiga sun yi ɓanna, sai aka ce ga kuma sojoji sun taho daga Abuja da mobile, sun taho sun zo Katsina suna yin bidiyo, suna cewa ga mu mun zo za mu ci uwar suwa ne. To su da yake ƴaƴan mahaukata ne, laraban mahaukata ta haife su, kawai na ma ɓanna a shagon nan, ka ce to ga nan bari jin kama rara, kawai rara ya zauna. Shi abin security ba na wai kowa ya sani, a'a, abin da ake inda abin ya shafa, waɗanda ya kamata ya shafa, abin da ake buƙata a gurin shi wanda yake zai iya bada gudunmawa, kamar ni, kamar kai, kawai information akwai kaza da kaza da na gani ban saba gani ban yadda shi ba.
Amma yanzu
Shi ka mana ai kan matsala kake nan. Ka gani, in an yi tambaya ku bari a bada amsa. Ka taɓo matsalar tsaro, kuma wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da in ba ka ce an samu 95% tun biya dakatar da abubuwa da yawa akan 95% fa, ba wai kaka ce wai 9 ko 70, 95%. Idan ka ɗauki dama-damar da Buhari ya tafi, ka gane, wallahi tallahi sai mu ce an samu 100% Na ce Buhari tun mutum ya yi dama dama da ƙasa ya tafi, an ce wai abin kyauta ba.
Ciyaman kada Ka sake maimaita kenan.
ai kaza kaza. A to ai baka ji abin da ce ba, na ce da za a bi in ka bar da madamar da Buhari ya tafi, to yanzu an samu 95% akan wannan. Ni ina ganin a shekara 6 ko 7 na abu ne ya na Buhari, ban bi hanya Abuja da kafata ba. Ko dai mata ta riƙe ni ta ce kakka bi.
Ka gane? Ko kuma me aka ce, wani dan uwana ko wani abu ya ce ka kama hanya Abuja. Amma yanzu lafiya lau nake kama hanya Abuja, in je Abuja a mota, in dawo a mota. In kuma ce wasu su taho, in ce su taho, me aka ce, an ce su koma. Da yawa kuma duk wanda kai magana a nan wanda ke bin hanya Abuja, shi in ma kai baka bi, to shi zai gaya maka ba sauƙi aka samu ba, an daina tara mutane a hanya Abuja.
Ashe sauƙin ko na shiga cikin gida ma su sace mutum ba a samu ba, ballantana na tsare kan hanya, kamar yadda suka shiga suka sace masa mahaifiya a daren Juma'a. Wannan dalili ne ya sa ma wasu ko tausaya masa ba sa yi akan wannan al'amari da ya faru da shi, musamman 'yan adawarsa, saboda cika bakin da ya riƙa yi kan cewa harkan tsaro ya inganta a arewacin Najeriya. To amma dai duk abin da ya faru dai ya riga ya faru, yanzu magana ake ta maganan kuɓutar da wannan baiwar Allah da tijuwa. A hirar da aka yi da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Katsina, ya tabbatar cewa tuni sun dukufa aiki tukuru domin tabbatar da an kuɓutar da wannan dattijuwa, har ma an kama mutum biyu da ake zargi da hannu dumu-dumu kan wannan aika-aika.
Sunana ASP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina.
Wani hali ake ciki dangane da rahoton da ake magana cewa kamar waɗansu 'yan bindiga sun yi garkuwa da ainihin mahaifiyar mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara?
To, alhamdulillahi, a halin yanzu a rundunar na nan tana faɗaɗa bincike akan wannan abu da ya faru, kuma cikin yardar Allah akwai mutane biyu da muka yi nasarar kamawa wanda ake zargin su da hannu a cikin wannan aikata wannan aika-aika. To, alhamdulillahi, ana nan ana ƙara faɗaɗa bincike, kuma duk wani ƙarin bayani da ya bullo a sakamakon bincike, in Allah ya yarda za mu sanar da manema labarai.
Su waɗannan ainihin waɗanda aka yi magana cewa kamar an kama mutane guda biyu da ake zargi, ya zuwa yanzu suna ina?
Suna hannunmu.
Kun fara samun waɗansu bayanai daga gare su ne?
Ana kan binciken, inda wani ƙarin bayani insha Allah za mu yi shirin.
Akwai haske a cikin tahiyai?
Ana kan bincike, ke da abin da ke nan bincike bayyana za mu sanar da ku insha Allah.
Ya rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu labarin wannan garkuwa da ainihin ita wannan dattijuwa?
To, a daren yau kenan da misalin ƙarfe 1:30 muka samu rahoto cewa wasu da ake zargi masu sata da garkuwa da mutane sun shiga gidan ita wannan baiwa Allah da ke garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja, inda suka sace ta kuma suka yi garkuwa da ita. Da samun wannan rahoto, jami'inmu da ke kula da wannan yanki ya jagoranci wato makarrabanmu na 'yan sanda zuwa wannan guri da zummar daƙile wannan yunƙuri nasu da kuma kuɓuto da ita wannan baiwa Allah.
To amma waɗansu bayanai kamar suna magana cewa kamar akwai masu gadi a wurin, jami'an tsaro ne ko kuwa dai 'yan banga ne?
Ba jami'an tsaro ke gadin gurin ba, amma dai a halin yanzu muna ƙara faɗaɗa bincike. Duk wani abin da bincike ya bayyana, insha Allah ba za mu kasa a gwiwa ba gurin sanar da.
Ya zuwa yanzu kamar ana magana yammacin Juma'a, wani hali ake ciki dangane da ainihin daga can yanki ko kuma ainihin gidan da aka ɗauki ita wannan baiwa Allah ɗin?
Alhamdulillahi, muna nan muna faɗaɗa bincike, kuma jami'anmu na wannan guri suna duk wani abin da ya kamata na dangane da binciken da kuma tsaron lafiyoyi da dukiyoyin al'umma kamar yadda aka saba.
Ana cewa kamar baya bata da kaɗan, kamar nan da zuwa wani lokaci ake kyautata zaton kubuto da ainihin ita wannan baiwa Allah?
Kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha tamu, CP Aliyu Abubakar Musa, a tuni ya tura da dakarai wannan guri domin a gaggauta kubuto da wannan baiwa Allah cikin ƙoshin lafiya.
Eh, dama na ga sanarwar da wato kwamishina na tsaro na jihar Katsina yake magana cewa an baza jami'an tsaro a cikin waɗannan dazuka domin ganin cewa an ceto ta. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da waɗannan jami'an tsaro da ake magana cewa an baza?
Saboda yanayi na tsaro, abinda zan iya faɗa maka shine mun ƙara tura jami'ai daga nan babban headquarter zuwa wannan guri da zummar a kubuto da wannan baiwar Allah cikin ƙoshin lafiya. Kuma a shirye rundunar take da aiki da duk wani mai ruwa da tsaki, wasu masu ruwa da tsaki a wannan harka ta tsaro a wannan jiha domin a samu nasarar kubuto da wannan mata a kuma ƙara tsaurara tsaro a wannan yanki.
A kiyasi kamar jami'an tsaro su kai nawa da aka baza domin ceto ita wannan baiwa Allah?
Saboda yanayi na tsaro, abinda zan iya faɗa, jami'ai da dama mun tura su wannan guri da kuma kayan aiki. Kiran mu ga al'umma, musamman al'ummar jihar Katsina, shine da ci gaba da bamu gudunmawa da haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare a wannan yaƙi da muke yi da sata da garkuwa da mutane da kuma duk wani nau'i na laifuka a wannan jiha tamu.